أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. صدق الله العظيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu fi masharikil ardi wa magharibiha a wannan shiri na Asararul Hajji ko kuma Zadul Hajji, kamar yadda muka yi bayanai a shirye-shiryen wato wannan gida mai albarka musamman akan aikin hajji da yadda ya kamata a yi shi da siffofinsa da sauransu, tun daga wato miƙati har ya zuwa ƙarshen ranar jifa. To alhamdulillah mun yi wannan a karance, yanzu kuma mun zo wata cibiya da ke nan wato garin Khartoum a jami'ar Alƙur'ani mai girma da ke nan Umdurman, wanda ta ƙunshi wato kamar cibiya ta horar da alhazai, wanda alhamdulillahi wasu ƙasashe da yawa suna da irin wannan cibiyoyi. To mun zo ga mu yanzu kamar yadda ake gani ga Ka'aba a baya, hotonta misali, da kuma sauran sassa na wato hotuna aikin haji domin karantar da 'yan uwa alhazai amaliyan ko a aikace. Kamar yadda bayani ya gabata, farkon hajji ko umara yana fara daga miƙati. Miƙati wani zango ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shata, ya iyakance wa duk mai nufin aikin hajji ko umara ta ko'ina ya bullo. Kamar yadda aka sani, muna da sassa guda huɗu: gabas da yamma, kudu da arewa. To duk ta inda za ka bullo a duniya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iyakance cewa duk wanda yake zai shiga Makka da niyyar hajji ko umara, to lallai kada ya ƙetare wannan zango ba tare da ya yi harama kuma ya ɗauki aniya ba. Kamar yadda aka sani, akwai wato Zulhulaifa. Zulhulaifa shine miƙatin mutanen Madina. Tsakanin Zulhulaifa da Makka akwai tazarar kilomita 420 a har zuwa can. Sannan kuma daga Madina ko masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa Zulhulaifa ko Abiyar Ali kilomita 3 ne. Alhazan Madina da waɗanda suka biyo ta Madina duk daga Zulhulaifa suke ɗaukar wato harama ta aikin haji. Sannan akwai Aljuhfa. Aljuhfa shine miƙatin mutanen wato Sham da kuma Masar da waɗanda suka biyo ta wannan waje. To amma yanzu kusan ruwa ya mamaye wannan waje.
Sai dai inda yake daura da Juhfa, wani gari da ake kira Rabigh. Rabigh na da tazara kamar kilomita 186 tsakanin wannan gari da Makka. To daga nan waɗannan alhazai su kuma suke ɗaukan harama su idan za su yi aikin hajji ko umara. Sai kuma Yalamlam. Yalamlam shine miƙatun mutanen Yaman da waɗanda suka biyo ta Yaman da kuma wannan nahiyar. Yalamlam tana tazarar wato kilomita kusan 200 tsakaninta da Makka, ko kuma 120 afuwan. Amma a yanzu kusan an fi kiran da wajen, an fi kiran Yalamlam da As-Sa'adiyya. To daga nan waɗannan alhazai na wannan nahiya suke ɗauko haramarsu. Sai kuma Ƙarnul Manazil. Ƙarnul Manazil shine miƙatin mutanen Najdu da kuma waɗanda suka biyo ta nan, wato wanda yake ƙasar Saudiya a halin yanzu. Su kuma a yanzu suna kiran wannan miƙati nasu da Asailul Kabir. Asailul Kabir kusan wato tsakaninsa da Makka tazarar kilomita 700 da tazarar kilomita 75, afuwan, tazarar kilomita 75 ne daga wato Karnul Manazil ko Asailul Kabir, miƙatin mutanen Najdu da sauransu. Sai kuma Zatu Irqin, wanda yake miƙatin mutanen Iraki da kuma waɗanda suka biyo ta wajen, yanzu suna ce masa Azzariba, kusan yana da tazarar kilomita 100 tsakaninsa da Makka. To waɗannan zangogi ko zanguna da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iyakance, duk wanda zai aikin haji in ya biyo ta nan, daga nan zai ɗau harama. Idan kuma wato biyowa ta nan ɗin ko kuma gagara ko tsayawa a ɗau harama ta gagara, misali masu biyowa ta jirgin sama, to su kuma da sun zo daidai wajen, matukan jirage za su sanar cewa an zo daidai miƙati, wanda yake da niyyar aikin hajji sai ya ɗau harama. Shi yasa waɗanda miƙatunsu yake ruwa ko babu shi a yanzu, ko ta sama ake bi, to abin da ya fi sauƙi shine mutum ya yi wanka tun daga gida kafin ya hawo jirgi, ya ainihin sanya tufafinsa na ihrami, sannan kuma ya zauna ba tare da ya ƙudura niyya ba. Da an zo matuƙin jirgi ya sanar, shikenan. Ko mutum ya wanka, ya shirya, ya riƙe tufafinsa na ihrami, da zarar an kusa sai ya shiga banɗakin cikin jirgi, sai ya ɗaura abinsa. Ana sanarwa shikenan sai ya ƙulla niyya. To wannan a taƙaice shine yadda ya kamata Alhaji kada ya tsallake wannan waje. Sannan kuma idan an zo ɗin za a yi wanka, mutum zai sa turare in yana buƙata a jikinsa, kamar a hammata, kamar a ka, kamar da sauransu dai, kamar yadda na Aisha radiyallahu anha take cewa kuntu utayyibu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li ihramihi qabla an yuhrim. Ta kasance tana sawa Annabi sallallahu alaihi wasallam turare a lokacin da zai harama da aikin hajji, wato kafin ya sanya kayan. Ba a sa turare a jikin kayan, amma ya halatta a sa a jiki ko kuma a gashi, ta yadda idan wato mutum ya riga ya shiga harama, aƙalla dai wato zai samu lokaci a yanayin warin jikinsa bai canza ba. To wannan an yi wannan, an yi wanka, an sa turare, sannan sai a sa wato tufafi na harami. Sannan in so samu ne sai a yi nafila. Nafila sun ce musamman a Zulhulaifa, hadisi ya tabbata cewa sunna ce a yi nafila a nan. Amma duk miƙatin da ba Zulhulaifa ba, sai dai idan an yi katari bayan sallah ne, ko kuma wato a yi da niyyar sallah ta wato tahiyyatul masjid. Idan aka yi wannan shikenan za a iya yin ihrami. Shi ihrami din ba a yi masa nafila a karan kansa, ba a yi masa nafila a karan kansa, amma idan ya zamanto an yi a madadin wato wata nafila ta shiga masallaci ko kuma abin da ya shafi wato bayan sallah farilla, to wannan babu laifi.
Haka kuma kamar yadda malamai suka yi bayani, ana so Alhaji ya yi furuci a lokacin da zai fara aikin haji, ya ce labbaik Allahumma hajjan idan ifradi zai yi, labbaik Allahumma hajjan wa umratan idan qirani zai yi, mutum zai gwama aikin haji da umara, ko ya ce labbaik Allahumma umratan idan tamattu'i zai yi, labbaik Allahumma umratan mutamatti'an biha ila alhaji. Idan mutum ya wannan, to yanzu ya riga ya kulla niyya, sai kuma ya kama talbiya: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wannan ita ce talbiya da Alhaji zai ta yi kuma tun daga nan miƙati har ya zuwa shigowa Makka. Ya halatta mutum ya caccanza, wato in ya gaji da talbiya ya yi ko subhanallah ko alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Ya kuma halatta mutum ya canza talbiya din: labbaika zal fawadil, labbaika zal ma'arish, labbaika wa sa'adaik, labbaika ilaha alhaq wal khairu biyadaik wal raghba'u ilayka wal amal, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. To haka dai za a yi ta yi har ya zuwa shiga garin Makka. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu alhajjul mabrur, wato nagartaccen aikin haji wanda tukuicinsa gidan aljanna. Wannan ita ce shimfiɗa ta yadda ake ɗaukan harama da kuma yadda ake fara aikin haji daga miƙati. Allah ya samu dace, sai kuma wato gaba ta gaba insha Allahu, yadda ake shiga Makka da kuma yadda ake fara aikin umara. Bismillah, salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Alhamdulillah, yanzu mun kaddari mun shigo garin Makka al-Mukarrama. Mun je masauki, mun kintsa, mun tawo kai tsaye zuwa wato ɗaki mai alfarma, ɗakin Ka'aba, inda za mu fara ɗawafi. Kamar yadda ake gani a gamu wato a gaban Hajarul Aswad inda ake fara ɗawafi. In za a shiga masallacin harami kai tsaye, in dai ba mutum ya tarar da za a yi sallah ta farilla ba, to babu maganan nafila ga wanda ya shigo mai umara ko mai hajji. Kai tsaye shi nafilarsa ɗawafi zai fara. Wannan ɗawafi ana kiransa tawaful umra ga wanda yake hajjin tamattu'i, ko kuma tawaful qudum ga wanda yake hajjin ifradi ko kuma qirani. To idan za a fara ɗawafi nan, kamar yadda ake gani, nan ne Hajar al-Aswad. Misali, in mutum ya zo zai fara, zai yi abin da ake kira al-ittiba. Al-ittiba shine mutum ya wato sanya ihrami, ya zamto ya yafa shi haka, ya buɗe kafaɗarsa ta dama. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi. Wannan al'ittiba za a yi shi tun daga farko kafin a fara ɗawafi har ya zuwa wato ƙarewa, a ƙare ɗawafi kurum, banda sauran ayyukan hajji. To idan mutum ya yi wannan wajen fara ɗawafi, ana fara ɗawafi da ɗayan abubuwa guda huɗu. Na farko, a sumbaci Hajar al-Aswad, sannan a yi sujjada a kansa, sannan a yi kabbara. Idan wannan bata samu ba, sai a shafa shi da hannun dama, sannan sai a sumbaci hannun, a yi kabbara. Idan wannan bata samu ba, sai a ɗaga. Misali, yanzu idan za mu fara, in muka ƙaddari nan ne Hajar al-Aswad, to sunna ta farko shine mutum ya sumbaci Hajar al-Aswad haka, ya sumbace shi da bakinsa, sannan kuma ya yi sujjada da goshinsa haka. Abubuwa guda biyu kenan: a sumbace shi da baki, sannan a yi sujjada da goshi, sannan mutum ya ce bismillahi Allahu akbar. Wasu malamai sun nuna yana da kyau a mutum ya yi 'yan addu'o'i wajen farawa, amma dai wannan abin da muka faɗa, a sumbace shi sannan a yi sujjada a kansa. Idan wannan ta samu shi kenan. Idan akwai turmutsutsu da cunkoso, To kawai hannun dama sai a dafa shi haka, sai haka a sumbace shi. Idan wannan bata samu ba, to kawai daga nesa in ka zo sai ka ce bismillahi Allahu akbar. Idan baka taɓa ba, babu maganar sumbata. Sai idan ka iya kaiwa gare shi ka sumbata, ka yi sujjada ko ka taɓa, sannan za ka sumbace shi. Idan kuma kana da kwagiri ko sanda misali, shi ma ya halatta, za ka iya amfani da shi. To amma duk waɗannan akwai wato wahalhalu wanda gaskiya turmutsutsun mutane da cunkoso ba zai bari ba sai an yi da gaske. Don haka shari'a ta ba da zaɓi ko a sumbata a yi sujjada, ko a shafa da hannun dama, ko kuwa daga nesa a ɗaga kurma tafi. Yanzu za mu ƙaddari wato mun fara kenan. Da farko akwai abin da ake kira arramlu. Arramlu shine haka tafiya da nishaɗi da kuma jijjiga. Yanzu za mu fara, mun fara wato ɗawafi haka, bismillahi Allahu akbar, haka za a fara haka. Misali ana yi, ana yi, ana tafiya haka. Kuma ana ɗawafi ta bayan a wannan Hijir Ismail. Ba a shigowa ta nan, saboda idan ka shigo ta nan bai yi ba, an samu katsewa tsaka, domin nan shi ma Ka'aba ne. Don haka ta baya ake yi. Kana yi haka, wannan maza kenan. Bismillah Allahu akbar, haka. Bismillah Allahu akbar, bismillah Allahu akbar, bismillah Allahu akbar. To nan ana kiransa ar-rukunul yamani. Ar-rukunul yamani yana daidai nan a tsakanin rukunul yamani da hajar aswad. Ana so nan shafarsa ake haka, ar-rukunul yamani kawai. Sannan idan aka shafi ar-rukunul yamani, akwai alama a nan a jikin ainihin Ka'aba, ba a taɓa cin ar-rukunul shami, ba a taɓa wani. Ar-rukunul yamani shine wanda Alhaji zai shafa. Nan kuma yana rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. To aga mun yi guda ɗaya kenan. Idan muka dawo hallau za mu sake sumbatar nan idan mun samu dama. In ba mu samu dama ba, mu taɓa bismillahi Allahu akbar. Idan haka bai samu dama ba, kawai daga nesa bismillahi Allahu akbar, shikenan. Yanzu mun yi guda ɗaya. To haka wato za a ta yi wannan jijjiga da muka yi a kewaye uku na farko ake yin arramlu. Ɗaya, biyu, uku, a shautul awwal wasani wa thalith. An yi an gama wannan jijjiga, sai kuma kama tafiya kurum. Ana yi bismillahi Allahu akbar, astaghfirullah alazim wa atubu ilai, astaghfirullah alazim wa atubu ilai, astaghfirullah alazim wa atubu ilai, astaghfirullah alazim wa atubu ilai. Haka a hankali ana yi, ana ko dai wato zikiri ko kuwa karatun ƙur'ani ko kuma wato tasbihi. Kuma ya kamata a fahimci cewa da an zo yin ɗawafi to talbiya ta tsaya daga nan, musamman wanda ya ɗauko wato aikin umara. Kaga idan kai wannan, kamar da na faɗa, wanda ake yin haka guda uku, wanda ake tafiya kuma guda huɗu, shikenan bakwai ta cika. Idan an gama ɗawafi bakwai, za mu taho yanzu mu zagayo, mu zagayo, muna karanta wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Kamar da ake gani nan, kamar maqamu Ibrahim. Idan an gama ɗawafi za a mayar a rufe kafaɗa lokacin da za a yi sallah, domin ana yi ne kurum lokacin sallah. To a nan bayan maqam Ibrahim za a abin nan, Bayan Maƙamu Ibrahim za a yi sallah raka'a biyu, Fatiha da ƙuliya da kuma Fatiha da ƙul huwallahu. Nan mutum zai zo ya kabbara sallah, Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Mutum zai yi sallah raka'a biyu, Fatiha da ƙuliya da Fatiha da ƙul huwallahu. Shikenan mutum ya wato ya kyautata sallar kuma ya yi addu'o'i a cikin sallar, muhimman abubuwa da mutum yake so ya roƙa. Shikenan idan an idar da sallah, ba sharaɗi ba ne dole sai a bayan Maƙamu Ibrahim za a yi sallah. Idan bayan Maƙamu Ibrahim akwai cunkoso, to ya halatta duk wato kewayen Ka'aba, duk Almasjidil Haram, ya halatta mutum ya wannan sallah ta nafila. Idan mutum ya gama wannan sallah tiryan tiryan, sai ya dawo ya zo Hajar al-Aswad a inda ya fara, ya zo ya sake sumbatarsa idan ya samu dama, ko kuwa ya taɓa da hannu. Shikenan an gama ɗawafi, sai kuma sa'ayi a tsakanin Safa da Marwa. Bayan haka mutum zai taho, ko da yake kafin mutum ya je wajen Safa da Marwa akwai rijiyoyin Zamzam. Ina jin daga nan haka da ana ganin rijiyar, to amma yanzu an killace ta. Mutum zai zo ya sha ruwan Zamzam, ya zuba a kansa, ya kuma wato yi addu'a yadda ya kamata, ya fuskanci Ka'aba ya addu'a sosai bayan ya sha ruwan Zamzam ya jiƙa kansa. Sannan sai mutum ya je zuwa wato Safa da Marwa, yana ambatan Allah. Idan mutum ya zo nan a kan dutsen Safa, ba lalle sai mutum ya hau dutse ba, ko da daga nan mutum ya tabbatar ya fuskanci Ka'aba kenan daga kan dutsen Safa. Sannan ya ce: "Abda'u bima bada Allahu bihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna as-safa wal marwata min sha'airillah. Faman hajja al-bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yattawwafa bihima. Wa man tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim." Sannan mutum ya karanta la ilaha illallah wahda anjaza wa'ada wa a'azza junda wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda. Sannan mutum ya ta'addu'o'i, ya ta'addu'o'i, ya ta'addu'o'i na alkhairan wato duniya da lahira. Idan mutum ya yi wannan, zai taho zuwa wato dutsen Marwa. Yanzu an gama da dutsen Safa, kamar yadda muke bayani, za a yi ta'addu'o'i, za a nemi wato biyan bukatu na duniya da lahira da sauran abubuwa dai na alkhairi. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake irin wannan addu'a, musamman tsakanin wato ar-rukunul yamani da kuma al-hajarul aswad. Kamar yadda aka sani, ita Ka'aba tana da kusurwoyi guda huɗu, abin da ya kamata mu ƙara jan hankalin 'yan uwa alhazai. Akwai wannan wato alhajar al-aswad, akwai arrukunul shami, akwai arrukunul iraqi, akwai kuma arrukunul al-yamani. To daga nan za mu taho zuwa wato Marwa, muna yi, muna ambatan Allah, muna yi, muna ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. To idan muka zo nan, akwai waɗansu kyandira koraye guda biyu. Idan maza suka zo wajen, ana so su yi sauri kuma su yi gaggawa, amma ban da mata. Su mata da waccan jijjigar da ake yi Da nan saurin da ake dubban da mata, iya maza kurum aka shar'antawa. Don haka yanzu idan mun zo nan za a yi sauri haka al-isra ana yi. Misali an zo nan shikenan an gama da wannan isra. Daga can ne zuwa nan almilaini al-akhdarain, sannan kuma sai a ci gaba da sa'ayi baina safa wal marwa. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wannan kamar shine jabal ko kuma dutsen Marwa. Ba sai mutum ya hau kan dutse ba, ko da a nan ya yi, sai mutum ya fuskanci alƙibla. Nan ma ya karanta inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albaita wa i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim. Abda'u bima ba da Allahu bihi. Tun addu'o'i addu'o'i ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala a yadda ya sauwaka. To daga nan mutum sai koma zuwa Safa ya dawo har sai ya yi sau bakwai, daga can zuwa nan, daga can zuwa nan, shikenan. Daga nan mutum sai ya aski, ko dai aski gaba ɗaya ko ya saisaye. Daga nan an kammala umara, sai kuma a zauna ci gaba da sauran ibadu. Muna fata Allah ya samu dace, Allah kuma ya ba mu hajji karɓaɓɓe. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, yanzu in taso daga Safa mun zo Marwa. Wannan shine sa'ayi guda ɗaya. Sannan irin abin da Alhaji ya yi akan dutsen Safa na addu'o'i da zikirori su zai maimaita akan dutsen Marwa, kuma ya yi ƙoƙari ya ga ya fuskanci alƙibla. Alƙibla kusan tana wato wannan jiha kenan daga Marwa. Ba za a kalli nan sau sak ba, da yake akwai gine-gine yanzu kusan sun rufe Ka'aba ɗin, ba za ka hango ta kai tsaye ba. Amma dai idan kai makaifa to kusan kana fuskantar ta. To nan za ka yi ta addu'o'i, sannan sai ka koma zuwa Safa biyu kenan, ka dawo zuwa Marwa uku, haka dai zuwa ɗaya, komawa biyu, dawowa uku, komawa huɗu, za ka yi guda bakwai. Idan kai wannan bakwai ɗin ka kammala sa'ayi kenan, sai ka sauko, sai kuma wato ka je ka yi aski ko kuma saisaye. Aski a kwalkwabo gaba ɗaya shine ya fi lada. Sai ta yanke iyanan ƙadar onula, wannan mace kenan. Aski kuma ba ta saisayen kai gaba ɗaya, za ta tsefe kanta sai ta tattara gashin haka a ƙarshe, ko ta tattara kitsanta a ƙarshe, sai a yanke iyanan ƙit. To shikenan an gama wannan, an gama aikin umara. Duk abin da ya haramta ga Alhaji ya halatta yanzu, musamman wanda yake aikin hajjin tamattu'i. Amma wanda yake ifradi da qirani to shi yana nan a cikin haramarsa har ya zuwa lokacin da za a kammala aikin haji. Kuma insha Allah za mu ɗora a fakara ta gaba. Yanzu mun ƙaddara cewa a yau ranar tarwiya, ranar 8 ga watan Zulhijja, wanda dukkanin alhazai za su yi wato harama da aikin haji, za su yi wanka, su sa turare, su shirya, su sa kayansu na wato ihrami. Daga nan za a nausa a tafi zuwa Mina, wato sansanin alhazai, wanda a nan alhazai za su zauna mafi yawan zamansu ko lokacinsu na aikin hajji a Mina yake. Mina wani faffaɗan waje ne wanda yake da kusurwoyi da iyaka da alamomi. To a nan alhazai za a je a kwana. Ana zuwa za a yi sallar azahar ƙasaru, a zauna la'asar in ta yi a yi ƙasaru, a zauna rana ta faɗi a yi magarba, sannan lokacin isha ya zo a yi isha'i ƙasaru, sannan idan asuba ta yi A yi sallar asuba, kowace sallah a lokacinta. Duk masu raka'a huɗu a yi musu ƙasaru, mai raka'a ɗaya ko magariba a yi mata wato yadda take hadaru. To haka za a yi a zauna tsawon wannan wato rana har zuwa washe gari ranar 9 ga wata. To a wannan rana ne kuma dukkanin alhazai za a nausa a tafi zuwa tsayuwar Arfa. A zaman Mina kawai ana so mutum ya shagaltu da bautar Allah subhanahu wata'ala da zikiri da abubuwa masu amfani. A wannan kamar wani zama ne na yada zango kafin wato a wuce zuwa tsayuwar Arfa, wanda kuma da haka za mu karkare insha Allah zuwa tsayuwar Arfa, wallahu alam. Kamar yadda aka gani, mun fito daga Makka misali ranar 8 ga wata, mun kwana a Mina, mun yi salloli a zahar ƙasaru, la'asar ƙasaru, maghrib hadaru, isha'i ƙasaru, asba wato ƙasar mun kwana. Gari ya waye yanzu misali muna ranar 9 ga watan Zulhijja. Wannan rana za mu nausa daga Mina inda muke zuwa wato Arafat. Kamar yadda ake ganin waɗannan hotuna, ga babban masallacin wato Arafa can, Masjidu Namira, wanda yake wani kwari da ake kira Wadi Urana. Sannan kuma nan hotuna ne na shemomi na wato Arafa, inda a nan alhazai suke sansani. Kowace ƙasa, kowace jiha, kowace al'umma akwai wato matsayarta. To nan za a je a tsaya a jira liman ya zo wannan masallaci na Namira ya yi huɗuba, a yi sallar azahar da la'asar jam'an wa qasran, qasra taqdim, wato a jawo la'asar bayan an yi azahar a yi su tare, a haɗa su tare wato, sannan kuma a yi su ƙasaru. Wannan ita ce sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan ya nuna mana halaccin jam'u taqdim, a jawo sallah da bata zo ba a haɗa ta da wacce ta zo a yi su tare domin wani dalili ko wata larura, kamar tafiya, kamar rashin lafiya, kamar wato yanayi na tsoro da wani gagarumin al'amari kamar tsayuwa Arfa ɗin, za a shagaltu da abin da ya shafi tsayuwa Arfa. To daga nan idan an yi sallah za a taho ɗin nan kamar yadda ake gani, wato filin ga mutane nan misali suna tsaye a kan Jabalun Rahma kamar yadda ake kiransa. Wannan dutse ba lalle ne sai an haushi ba, amma dai nan kamar misalinsa ne aka yi a nan wajen wannan training na koyar da aikin hajji. A wannan dutse Jabalun Rahma, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hau kansa ba, ya tsaya ne a wato ƙarƙashin dutsen a bayansa, ya sanya dutsen ya tsaya ta bayansa, tsakaninsa da dutsen wato da alƙibla. Kuma ya ce waƙaftu huna wa arafatu kulluha mawqif, ni dai na tsaya a nan, amma kuma dukkanin farfajiyar Arfa kaf wajen tsayuwa ne. Saboda haka duk inda Alhaji yake, inda yana cikin iyakar Arfa, ya halatta ya tsaya a nan. Idan an yi sallan nan an saurari huɗu ba, to kuma sai a tsaya a ta ibada, a ta ibada. Babbar ibadar da ya kamata a ta maimaitawa kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi cewa afdalu ma qultuhu ana wan nabiyyuna ba'di la ilaha illallah. Wato fiyayyen abin da na faɗa da ni da annabawan da suka gabace ni, la ilaha illallah. Don haka ana so a yawaita wannan kalma ta shahada, a yawaita ta, a yawaita ta. Idan wato an samu kuzari a tashi a yi a tsaye, idan an gaji a yi a zaune, a koma a gida har ya zuwa lokacin da rana za ta faɗi. Idan rana ta faɗi, daga nan wato za a bar filin Arfa kuma a tafi zuwa wato Muzdalifa. Muzdalifa ko Almash'ar haram a Can ake zuwa a kwana, kuma can za a yi sallar magarba da ainihin wato isha'i a lokacin isha'i, jam'u ta'khir, kuma a kwanta a yi bacci har gari ya waye, ya tashi a yi sallar asuba kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa: thumma afidu min haythu afada an-nasu wastaghfirullah fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. To nan za a yi ta zikiri, a yi ta ambatan Allah har rana ta yi sha, sai kuma wato a koma Mina. Masu rauni za su iya tafiya da wuri, amma masu ƙarfi sai gari ya kurinye, sannan kuma sai a gangara, sai a koma zuwa Mina, sai a tafi wajen jifa, wato babban ranar aikin hajji kenan, yawmul hajjil akbar, wanda alhazai suke manya-manyan ibadun aikin hajji. Bayan sun yi tsayuwa Arfa jiya, yau za su yi jifa, sannan za su yi saisaye, sannan wato za su yi yanka ga masu yanka, sannan kuma za su yi aski. Wannan su ne manya-manyan aikin hajji. Idan mutum ya yi su, to gaba ɗaya ya halatta ya duk abin da aka haramta masa. Idan kuma ya biyu daga cikinsu, to ya halatta ya komai in banda hulɗa da mace, wanda za mu je zuwa Mina insha Allah. To alhamdulillahi, yau wato muna ƙaddara kamar 10 ga watan Zulhijja, wato ranar babbar sallah kenan, yawmal hajjil akbar, wato babbar ranar aikin hajji. Jiya mun yi tsayuwar Arfa, sannan mun taho Muzdalifa mun kwana, a gari ya waye mun yi sallah, ko asuba ta yi mun yi sallah, mun tsaya mun yi addu'o'i a Muzdalifa ko aljam'u ko Mash'arul Haram. To idan gari ya waye, a gari ya yi sha, za mu taho zuwa Jamarat. Ita ma dai da a Mina take kamar yadda aka sani. Idan muka zo Jamarat, kamar yadda aka sani, jamrorin nan guda uku, inda Malam Bahaushe yake kira wajen jifan shaiɗan, duk da dai ba lallai zama shaiɗan da ake jifa ba, amma ga aljamratu sugura, wato ƙaramar jamra, ga kuma aljamratul wusta, jamra ta tsakiya, ga aljamratul kubra, wato babbar jamra. To ranar sallah, ranar 10 ga wata, in mun tau daga Muzdalifa, guda ɗaya za mu jefa, ita ce wato jamratul Aqaba. Za mu wuce jamratul sugura, ba ruwanmu da ita. Hakanan za mu wuce aljamratul wusta, ba ruwanmu da ita. Za mu zo wannan aljamratu al-kubra. A ranar 10 ga wata wannan za mu jefa. Kuma yadda ake yin jifa, ana so wato mutum ya zo ya sa Makka a hagun ɗinsa, ya sa Mina a dama, sannan sai ya jifansa. Yanzu ina da tsakoyi guda bakwai kawai. Ko a jefi ba wai wannan sandan ake shine muhimmi ba, wannan tsakuwar dai ta faɗa a wannan ramin. Kuma jifa ake yi mai sauƙi. Bismillahi Allahu akbar. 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 Wato jifa bakwai kenan a ranar sallah. Kuma abin da za a yi kenan sauran ranaku 11, 12, har da 13 ga wanda yake da damar cikawa, shine za a fara jifa tun daga waccan bakwai, bakwai, bakwai. Wato tun daga jimra as-sugura da wusta da kubra za a jefe su gaba ɗaya a sauran ranaku. Amma a ranar farko, wannan ta ƙarshen babba, ita ake jifa da tsakuwoyi guda bakwai. Daga nan idan mutum ya jifa, abin da ya rage masa sai ya je ya yi aski, ya aske kansa gaba ɗaya, shine fulada, ko kuwa ya yi saisaye kansa gaba ɗaya.
Waɗansu 'yan gayu ko 'yan ƙwaya-ƙwaya sukan zo da almakashi sai su yi cak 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 ko cak cak cak, wannan bai yi ba. Dole a yi saisaye, a saisaye kan gaba ɗayansa, ko a aske shi gaba ɗaya, kuma shi ya fi lada. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a sau uku ta Allah ya yi rahama da jin ƙai ga masu kwalkwabo ko masu tankwal ko masu kwalkwal ko masu ƙwaryan molo, kuma shi ya fi dacewa da Alhaji. Idan mutum ya yi aski, ya yi abu biyu kenan, ya yi jifa, ya yi aski ko ya yi saisaye. To a nan mutum ya yi attahallulul asghar ko attahallulul awwal, mutum ya sami yanci da walwala wato na wucin gadi. Duk abin da aka haramta masa sun halatta yanzu in ban da hulɗa da mace, idan mutum ya je da matarsa kenan. Kuma ya halatta mutum zai iya yin sauran gaba ɗaya, wato ya je ya yanka albadana. Akwai mayanku suna nan, musamman mayankar Shumaisi wacce kusan ita ce babba. Akwai kuma sauran mayanku a Mina suna nan. Alhaji idan zai je da kansa ya biya ya yanka, to ba laifi. In kuma ya biya kamfanoni waɗanda za su yanka a madadinsa, shi ma dai babu laifi. Sannan sai mutum ya koma Ka'aba, sai ya je ya ɗawafi, tawaful ifada kenan. Tawaful ifada, daga nan mutum zai tafi zuwa Ka'aba. Ya gama sa'ayi, ya gama jifa, ya gama wato yanka, ya gama aski ko saisaye, mutum zai dawo zuwa Ka'aba ya yi abin da ake kira tawaful ifada. Yadda aka yi bayani a tawafin umara, haka za a yi a tawaful ifada. Za a soma daga Hajar al-Aswad, kuma Hajar al-Aswad ɗin nan wato daga aljanna aka kawo shi, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, fari ne kal da, amma wannan ya zo ya shafa shi ya bar zunubinsa a jikinsa, wannan ya zo ya shafa shi, Annabi ya ce sawwadathu khataya bani Adam, zunuban 'yan Adam ne suka mai da shi ya zama baƙin dutse, amma asalinsa fari ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa zai zo ranar lahira da ido da harshe, zai ba da shaida ta gaskiya akan duk wanda ya shafa shi tsakani da Allah. To mutum zai ɗawafi na ifada kenan, wanda shi ma wajibi ne, rukuni ne na aikin hajji. Idan ba a yi shi ba, hajji bai yiwu ba. To idan mutum ya waɗannan abubuwa guda huɗu, ya kammala wato aikin hajji. Sai kuma zaman Mina kwana ɗaya ko kwana biyu, ai kwana 2 ko kwana 3, kamar yadda Allah ya ce faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Za a koma Mina a zauna a ta ibada, ana salloli akan lokatansu, sannan kuma ana zuwa jifan jamrori gaba ɗaya. To wanda ya so ya gaggawa zai iya baro zaman Mina ranar 12 ga wata, wanda ya so ya cika ladansa zai iya kaiwa 13 ga wata. Daga nan an gama jifa kuma an gama aikin haji, sai kuma shirin komawa gida. Sai dai kafin a koma za a zo a yi ɗawafin bankwana. Lokacin zaman Makka ana so a yawaita ɗawafi a ɗakin Ka'aba, a yawaita addu'o'i da sauran ibadu. Sun ce alamar an karɓi hajjin mutum a ga ya ɗore da ibada bayan hajji. Alamar ba a karɓa ba a ga ungulu ta koma gidanta na tsamiya, Allah kiyaye. Daga nan sanda mutum zai fita, idan ya rage kamar awa 12, sai mutum ya zo ya ɗawafin bankwana, tawaful wada'. To shikenan aikin hajji ya kammala ƙarƙaf. Sai kuma ziyara zuwa Madina, wanda shi ita wannan ziyara ba ta da alaƙa da aikin hajji, ba ɓangaren hajji ba ce. Don haka ma za a iya yin ta a koyaushe, saɓanin aikin hajjin da dole sai an yi shi a lokacin aikin hajji. Da wannan kuma ma muke ƙarƙare wato wannan shiri a halin yanzu. Insha Allahu ta'ala aikin hajji ya kammala. Muna fatan Allah ya karɓa mana, Allah kuma ya sa mana a mizani gaba ɗaya. Waɗanda suka je Allah ya ba su ikon komawa, Wanda ba su je ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya wato ba su ikon zuwa. Wallahu ta'ala ala wa alam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyi wa alihi wa sahbihi. Bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Amma ba'adu, assalamu alaikum. Alhamdulillahi, ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu ta wannan fili na Zadul Hajji wal Mu'tamir, wato guzurin maniyyaci da mai umara. Alhamdulillahi, mun karkare da aikin hajji a aikace tun daga miƙati har ya zuwa wato jifa na ƙarshe da kuma ɗawafin bankwana, tawaful qudu, tawaful wada'. To sai ziyara wato ta Madina almunawwara annabawiyya ala sahibiha salatu wassalam. Ziyaratul Madina ba ta daga cikin aikin haji, la qabliya wala ba'diya. To amma wato tana da matsayinta, tana da ladanta, kuma sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ziyarci waɗansu gurare a Madina. Alhamdulillahi, a lokacin da muka zauna a Madina muka yi karatu, kusan mun ga waɗannan gurare a karance kuma mun gansu, mun je su a aikace. Abu na farko shine zuwa ita kanta Madina ɗin, wanda a matsayinta na babban birni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya hijira, Allah ya zaɓar masa wannan gari. Babu shakka Madina tana da darajoji, tana da matsayi, tana da falaloli, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mata addu'o'i cewa Allah ya maida ita harami mai alfarma kamar yadda Allah ya maida Makka. Don haka matsayin Madina matsayi ne babba a zuciyar duk wani musulmi mai imani. Saboda haka ko ba komai yana da kyau mutum ya samu dama, ba sai lokacin aikin hajji ba, ya je ya ziyarci Madina garin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko bayan zuwa Madina shine ziyarar masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, almasjidun Nabawi, kamar yadda ake ganinsa, hamshaki kuma katafaren masallaci na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gashi nan wato wancan wajen alƙubbatu alkhadra nan ne kusan inda kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Nan ta baya ne ta ɓangaren Babul Majidi, wato hanyar da za ta kai mutum Quba. Can kuma waccan hasumiyar ita za ta kai mutum Babu Salam, a babbar ƙofa ta shiga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan kuma wajen wannan ƙubba koriya, a nan kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Sannan can akwai Babu Jibril ko Babu Nisa, wanda yake daura da makabartar Baqi'a. To idan mutum ya zo a masallacin, zai je na farko da niyyar ziyartar masallaci. Idan ya shiga, abu na farko da zai fara shine raka'a biyu, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta. Wannan saɓanin masallacin Ka'aba da za a fara shi da ɗawafi. Shi masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam za a fara shi da raka'a guda biyu. Annabi ya yi umarni in mutum ya shiga masallaci kowanne kar ya zauna sai ya yi raka'a biyu. Idan mutum ya yi raka'a biyu a ko'ina cikin masallacin, in ya samu dama ya je wajen rauda, to babu laifi, ya sami wato ladan shiga aljanna tun daga duniya. Domin malamai sun ce idan mutum ya shiga rauda ya rantsu ya shiga aljanna, ba zai kafara ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna. To bayan mutum ya yi sallah raka'a biyu a masallaci, zai tafi wajen ziyara.
Yanzu mun gama da mun shiga masallaci, mun yi sallah raka'a biyu, sannan za mu zo wajen salama ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda nake bayani, wannan ita ce rauda, ga wato mimbarin Annabi sallallahu alaihi wasallam a gefe gashi nan, sannan kuma tsakanin mimbarin da ainihin kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam za a ga wata farar shimfiɗa wacce ita ce rauda, wato dausayi daga dausayin aljanna. Sannan mutum zai zo ga ya tsaya daidai kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ake gani gashi nan, ya yi salama: assalamu alaika ya Rasulallah wa rahmatullahi wa barakatuhu, ashhadu annaka qad ballagta risala wa addaita al-amana, har ya zuwa ƙarshe. Wa jazakallahu khaira ma jaza nabiyyan an qaumihi wa rasulan an ummatihi, ko nabiyyan an ummati wa rasulan an qaumihi. In mutum ya iya wannan, bai iya ba kawai assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah, ka fuskanci kabarin in za ka yi. Amma in za ka yi addu'a sai ka juya baya. Shi fuskantar kabarin galibi za ka fuskanci wato arewa, domin shi masallaci Annabi yana fuskantar kudu da yake yana arewa da Makka. Amma in za a yi addu'a ta neman biyan buƙata, to sai a juya fuskanci alƙibla, ba kabarin ake fuskanta ba. Sannan sai ka ɗan matsa kaɗan, sai ka zo daidai kabarin Sayyidina Abubakar, shi ma ka yi salama. Ka zo daidai kabarin Sayyidina Umar, shi ma ka yi salama. To da haka da haka ka shigo ta Babu Salam, ga ta can aka fita ta Babu Jibril, wacce take daura da Baqi'a. Wannan kamar yadda ake gani nan unguwannin wato taswirar Madinan ce gaba ɗaya, da kuma guraren da ake ziyarta, ga su nan duka an yi musu alama, tun daga masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam na ɗaya da makabartar Baqi'a da waɗansu masallatai ga su nan: Abu Dhar, Ijaba, As-Sab'a, Ar-Raya, Umm Ibrahim, Al-Juma'a, Quba, At-Tauba, Al-Arid, Al-Qiblatain, Ash-Shajara, Al-Maqbara. To waɗannan wato guraren ziyara 12 da aka kawo su, akwai waɗanda suka tabbata a nassi suka inganta a ziyarce su, amma akwai waɗanda gaskiya babu dalili, daga baya baya bayan ma manzo Allah ya bar duniya sallallahu alaihi wasallama aka yi su. Yanzu kamar abinda malamai suka tabbatar, gurare huɗu ya kamata a ziyarta. Na farko wannan Almasjidun Nabawi, masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda muka ziyarce shi. Na biyu Albaqi, makabartar Baqi'a, ga ta can za mu je wajenta. Amma da Masjid Abu Dhar, da Ijaba, da Saba Masajid, da Masjidin Raya, da Mashrabatu Ummi Ibrahim, da Masjidul Juma'a, duk waɗannan babu dalili da ya nuna a ziyarce su da sunan bauta ko neman lada, don babu su ma a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma Masjidu Quba wannan ya tabbata, Masjidu Tauba da Al'arid, duk wannan shi ma babu dalili a kansa. Gurare guda huɗu dai su suka tabbata. Sai Shuhada Uhud, inda aka yi yaƙin Uhudu, wato babbar makabartar da shahidan sahabbai suke wajen fiye da mutum 70, ana kiranta Sayyidu Shuhada, inda Sayyidina Hamza baffan Annabi sallallahu alaihi wasallama yake. To nan ma sunna ce a kawo ziyara a yi musu addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: zuruhum wa sallimu alaihim fa innahu la yusallimu alaihim musallimun ila yawmil qiyamati illa raddu alaihi salam. Ku ziyarce su, ku yi musu salama, Allah zai da musu da ransu su amsa muku. Sai kuma babbar makabartar Baqi' wacce ta ƙunshi mafi yawan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matansa da su Sayyidina Uthman, duka suna kwance a wannan makabarta ta Baqi'ul Gharqad, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam kusan kullum yana zuwa ya ziyarce su da daddare musu addu'a. To sunna ce musulmi ya je ya ziyarce su.
Dangane da ziyarar makwantai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Ku ziyarci makabartu saboda suna tunatar da ku cewa kuma dai watan wata rana, kuma tana tunatar da ku ranar lahira. Ba a son mata su yawaita ziyartar makwantai, amma babu laifi za su je, ya kamata su je da wani ko muharraminsu ko ɗan rakiyarsu, su tsaya daga waje su yi addu'a, domin lafazin zuruhum ya haɗa maza da mata. Sai dai ba a san mace ta je ta yi wani abin da ya keta shari'a na koke-koke ko kuma waɗansu abubuwa dai da za su jawo mata fushin Allah subhanahu wata'ala. Da haka mun karkare guraren da za a ziyarta a Madina guda huɗu. Na farko masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, na biyu masallacin Quba, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan je duk sati ya kai ziyara ya sallah, kuma ya ce duk wanda ya ziyarci masallacin Quba ya sallah raka'a biyu za a ba shi kamar ladan yayi umara. Sannan na uku makabartar Baqi', sai makabartar Shuhada Uhud. Waɗannan su ne inda shari'a ta ce a kai ziyara a nemi lada. Duk sauran gurare ba laifi idan mutum ya je ziyara ta buɗe ido ta ganin wato ma'alimul Madina, amma dai ba ziyara ta ibada ta neman lada ba. Muna fata Allah ya datar da mu, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu ya kuma ba mu ikon ziyartar waɗannan gurare masu alfarma a marratin adida. Da haka muke karkare bayani akan ziyarar Madina garin manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana ƙaunarsa da kuma koyi da sunnarsa. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin.